Kai, masha Allah. Dakta, dakta. Sannu da ƙoƙari, dakta.
Ya Hujjaj, ko ka samu wani labari ne haka na ganka a cikin nishaɗi haka?
Ai dakta, yanzu yanzun nan aka kawo min wannan babban albishir ɗin. Ina godiya ƙwarai kai ma. Ai dakta, wato wannan shekarar abu ƙwaya biyu ne suka faranta min rai. Na farko shine auren 'yar gatan baba. Na biyu shine wannan ɗingimeman albishir ɗin da aka kama. Gaskiya na ji daɗi dakta, ina godiya ƙwarai da gaske. Wato Salim, ka cancanci gwaggwaɓar kyauta daga gare ni bisa wannan albishir da kamun. Dakta, kai ma duk da ba kai ka kamun wannan albishir ba, kai ma insha Allah akwai kyauta ta musamman da zan maka. Kuma ina so da Allah a ci gaba da kula min yarinyan nan har lokacin da Allah zai bayyana mana me aka samu.
Ai Alhaji, da ka bar shi ba komai. Ai da ka bar shi.
Allah ya ƙara arziki.
Amin Salim. Amin, amin.
Allah ya ji kan magabata.
I was very happy, happy.
Ina da mata, ina son abata.
Ga amarya da ango a cikin kamshi, a zaman aure ku sha sharafi.
Ango da amaryar ka dole ku sha jeremiya.
A zaman aure ba cin zarafi.
Ke ya gani ya matsa riƙe alkawari. Ga ango da amarya ana badiri, kun ado da abaya.
Ke ya gani ya matsa riƙe alkawari. Ga ango da amarya ana bidiri, mai ado da abaya.
Ango da amarya. Kira yake ki tashi ki kalle shi farin ciki amarya. Dake yake zaman ko da alkhairi zaman da babu ƙarya. A sha ruwa a sha ai juyi yan uwan amarya. Kun yo ado kun sanyo a baya yan uwan masoya. Kala kala amarya, yan uwan ke babu ƙarya.
Matar ango mutumin kirki, duka kun dace ango amarya.
Zaman shi da ke zaman ki da shi shi zai
Yaya mai gida da aikin gida?
Ai dole na zage, ni ya kamata in dinga wannan aikin ba wai ke ba.
Kaga sweetheart, ka bar shi kawai don Allah. Ka bar shi ni zan yi, kaga ka je ka zauna ka huta.
Kin ga baby na, ki kwantar da hankalinki. Na riga ma na gama ai.
To tun da ka gama ni bari na yi ƙoƙari in haɗa maka breakfast saboda kar ka yi latti.
Waye zai shiga ya haɗa wai ke? A'a, ki bari ni zan shiga in haɗa. Ki nemi guri ki zauna.
To da wa yake shiga?
Kin ga, ai daga yanzu in dai girki ne ma kin daina yi. Ke ba ma fa girki ba, komai ma kin daina yi. Ba na son ɗan lelen maman shi ya sha wahala.
Wa ya gaya maka namiji ne?
Haba, ai ke daga ganinki uwar sojoji ce. Kin ga, daga yanzu ma na hutar da ke. Ki je ki zauna, ni zan shiga ciki in haɗo komai da komai in zo mu zauna mu ci. Ko?
A'a, ni dai ka bari ko tare ne muyi, kaga likita ya ce in dinga motsa jiki.
Kin ga, ba fa wai irin wannan motsa jikin na wahala ba. Ki nemi guri ki je ki zauna. Ya ce ki dinga motsa jiki, amma ba wai na wahala ba. Kin ji ko? Ki je ki zauna, Ni bara na shiga da cikin
Ga kyautar so ki riƙe, ke ma karɓo ki maki. Kin same shi yana son ki, kina so ki jike. Kallo ɗaya ya ɗebe shi a ƙaunar da yake, har ƙawanyar da ya miƙa ki ka karɓa ki riƙe. Da gani kun yi kama a ruwan su ko jiki, ga amarya ga ango kwatantan kwa ake. A gurin na ga masoyan ku ya ba mu ku suke, da amarya da masoyinta kwatantan kwa ake. Ga zama nan da maɗaci bambanta sa ake. Karɓi so in gwaki so tsaya ki kora da ruwa.
Ke ya gani ya matsa riƙe alkawari. Ga ango da amarya ana bidiri, mai ado da abaya.
Ta shiga lamban soyayya, ya shiga kogin soyayya.
Da ganin amarya Bijimin amarya.
Karki riƙai mai jayayya, za ki riƙai mai alkunya.
Da ganin amarya Bijimin amarya.
Tun da ki mai.
To, bismillah maman ɗan lele.
Sanda aiki.
Yawwa, ki ci.
Kai kaga abinci a ido.
A hankali. Yawwa.
Sai shan sharafi mai ado da abaya ta ci gari.
Yawwa maman ɗan lele. Ya haka?
Cika shi.
Menene?
Ki ci.
Ai ni ban ji komai ba. Ko a dafo miki wani abu? Inna, dama na zo in sanar da ki cewa domin wannan labarin da zan baki ba ƙaramin daɗin shi zaki ji ba. Inna, albishir fa na zo na baki, jika fa zaki samu. To yanzu inna, akwai wani labarin da zaki fi jin daɗi sama da wannan?
Yanzu duk kwanakin da ka shafe baka zo cikin gidan nan ba, dama yanzu ka zo ne ka gaya min wani labari na daban? Salim kenan. Ai ni yanzu duk wani labari da zaka zo ka gaya min ya faranta min rai, labarin Ma'u nake so kai min, tana ina? Ya fi mun komai a rayuwata.
Inna, na manta ma ban gaya miki ba. Satin da ya wuce har Nijar na je gidan su Ma'u. Wallahi aka ce mun bata zo ba. Kuma inna, babu yadda ban yi da Buba ba. Na ce ya zo mu tafi da shi, ya ce wallahi ba za shi ba. Nayi nayi mu tafi, ya ce shi kwata-kwata ba za shi ba. Kin san ko saboda me? Saboda yanzu ya yi rubda ciki da dukiyar Ma'u, yanzu kawai juya ta yake yi. In gaya miki inna, har wata makekiyar rumfa ya siya a kasuwa. Yana ta juya dukiyar nan da ya hana a bani shi, gashi ya karɓe ta. Kuma inna, na ga wannan dukiyar, ai ni ma ina da gado a cikinta ko? Ai yau ko mutuwa Ma'u tai, ai ni nake da gado da Ma'u ba Buba ba ko inna?
Oh, ni Salamatu, wato har ka fara lissafin mutuwar Ma'u saboda ka gaji dukiyarta ko? Salim, ka cire son duniya wallahi da abin da yake cikinta. Ni dai shawarar da zan baka kenan, ka rage son abin duniya da kwaɗayi. To in dai wannan lissafin ne bana son sa, kar ka kuma yi min shi.
Wallahi inna, ni ba lissafin mutuwar Ma'u nake ba, kawai dai lissafi ne ya kawo, ba wai na mutuwar Ma'u ba. To shikenan inna, an daina.
Kuma duk inda Ma'u take, lalle lalle ka je ka nemo ta ka dawo da ita. Ka ji na faɗa maka, ka ji na faɗa ma, ka ji na faɗa ma sau uku kenan na maimaita ma ko? Ka dawo min da Ma'u cikin gidan nan.
Gaskiya harkar nan ta karɓe ka. Ga yadda kaya suke daɗa haɓaka. Kullum in na shigo shagon nan sai in ga inda ka san ƙara danno musu kaya kake yi.
Ai Bashir, ni kaina wallahi mamakin wannan shagon nake yi. Saboda abin da ban taɓa zato bane ba yake faruwa.
Ai shi sa na ce maka mu gwada harkar kayan abinci. Kaga kaya daɗa haɓaka suke yi, Allah ya saka albarka a ciki.
Amma fa duk da haka fa Bashir, ni dai ina son wannan harkar taku. Wallahi jira nake harka ta kankaman ƙara samun wata damar in ɗan gwada.
Ka ce mutumina kawai mall kake so ka buɗe, don na ga alamar da ƙarfinka za ka taho.
Wato fa kamar ka shiga raina. Ai mall nake so in mallaka katafare wanda zan zuba komai a cikinsa.
To, Allah ya idda nufi dai Buba.
Amin, amin Bashir.
Da yake kai dai kana da zuciya, burin ka nemi naka. Shi ko wancan Cimabilis ɗin na mutane kawai yake hari.
Dan Allah Bashir, ka daina tuna min da Salim. Wallahi idan kana tuna min da shi raina ɓaci yake yi.
A'a Buba, ka yi haƙuri. Ka san dai babu ta yacce za a yi na zauna a ce ban tuna shi ba ko na yi maganarsa.
Wato Bashir, lamarin Salim ya wuce tunaninka. Kullum addu'a ta shine Allah Ubangiji ya saka min, ya saka mana abin da Salim ya mana.
Ka san dai babu ta yadda za a yi yatsanka ya riɓe kuma ka ce za ka yanke kayar.
To bari in gaya ma, kai yanzu ka san wata sabuwar lalacewa da ta ƙara samun Salim kuwa?
A'a, Buba, ko dai ya sake yin wani abu ne ban sani ba.
Ina wannan yarinyar Farida, ƙawar Ilham.
Wace Ilham ɗin kenan?
Ilham mana matarsa.
Na gane ta mana.
To wai Bashir, wai ka san yanzu haka gonarta Salim yake shishigewa?
Wannan kaɗan daga cikin aikin Salim kenan Buba.
Ai lokacin da na rako ta shagonka ta sari kaya, ai lokacin take faɗa min. Kai hatta ma kuɗin da ta sari wannan kayan ₦300,000, to Salim ne ya bata.
Ni fa bara in faɗa ma Buba, duk abin da Salim zai yi yanzu ya daina bani mamaki.
To wallahi bari ma ka ji in faɗa maka. A halin yanzu gida yake ƙoƙarin ya siya mata, ita da iyayenta. Ka san da yake a gidan haya suke fa.
Lalle ka ce ya fice tunanina yanzu. Yanzu bai sanja wa iyayensa gida ba, amma yake ƙoƙarin siya wa wata budurwa wai.
To kai in banda abinka, to ai shi garin banza kullum a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa.
Haka ne, fatanmu dai Allah ya ganar da shi.
Amin. Ni wallahi yanzu babu wacce ma nake tausayawa irin wannan yarinyar da yake aure. Na tabbata yarinyar nan bata san da wa take zaune ba, amma kuma na san duman daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta.
Ai kar ka damu Buba, muna nan Salim zai zo har inda muke sai ya neme mu. Yanzu dai ido kawai za mu zuba masa, ba dai ya samu duniya ya wulaƙanta mu ba? Ai Allah zai nuna mana ƙarshen abin. Ai duniya ce daidai take da wanda ya fi shi wallahi, ka ji na ce wallahi.
Haka ne.
To, ni fa baƙo zai halinsa. Ni zan tafi Alhaji Buba.
Kai fa ka ji ni da kai fa. Au, yanzu Alhaji Buba kuma na koma?
To, me ya saura? Ai insha Allahu lokaci kawai muke jira. Amma tabbas ina ji a jikina ka kusa kuɗancewa Buba.
To fa, to Allah Ubangiji ya amince Bashir. Na gode sosai, na gode, na gode.
Amin.
To Bashir, ai baka tafi haka ba. Ko ba haka ba ne, bari in ɗan duba in ɗan ma guzuri ko ɗan famfas ne da lemu haka aka yi wa iyalin ko?
A'a, dan Allah ka bar shi.
To shikenan kai. Haɗawa Bashir da Allah lemukan nan a leda. Haji Bashiru.
A'a, a'a, wannan ma da ka bani ne ya isa. Ka bar shi dan Allah.
Ina da mata, ina son a Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ka gwada mu da kanka, kai za ka ga ingancinmu.
Alhikima.
Ka faɗa wa waɗansu lafiya ta ka in ta samu.
Alhikima.
Taimako in ma ka yaba shi ne burinmu.
Alhikima.
Sihiri ba ma yi, Allah tsara Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta ma Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Farin cikinmu shine mu faranta muku, al'ummar Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Maganinmu na cibiyar Alhikima tana yaƙar cututtuka kala daban-daban.
Ina masu fama da matsalolin ciwon basir ko kuma ciwon typhoid ko kuma malaria ko kuma cututtukan da suke nakasa muku garkuwar jikinku. Lallai Alhikima tana aiki da ilimi da kuma zurfin bincike wanda suka dace da likitanci na zamani. Da wannan dalilin yasa muke ƙara kira da babban murya ga al'ummar jihar Bauchi da kuma mutanen da suke Gombe da yankin Adamawa da Taraba. Alhikima tana aiki tare da ku, musamman yadda muka buɗe ofisoshinmu a cikin garin Bauchi da kuma cikin garin Adamawa, garin Fulani. Alhikima kullum farin cikinta shine farin cikin al'umma. Muna ba da magunguna wanda suka dace da karantarwar addinin Musulunci, wato karantarwar annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cututtuka da kuma larurori. Muna ba da maganin sihiri da kuma jinnu. Muna ba da maganin kambun baka da kuma maita.
Muna matuƙar godiya ga al'ummar Bauchi da kuma Gombe.
Muna alfahari da ku al'ummar duniya baki ɗaya.
Assalamu alaikum matan Arewa. Shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba? Yana wucewa can cikin jini da ɓargo ne. Ku rabu da kayan bleaching masu illata fata. Ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban, sabulai, man fuska da sauransu na gyara fata ta rinƙa sheƙi da ɗauke ido a kowane lokaci. Yin amfani da kayan Adelina Secret zai sanya ki ƙara ƙaunar fatar ki fiye da yadda kike yi a yanzu. Adelina Secret, zaɓin matan Arewa.
Muna da tsari na home delivery, wato za mu kawo maka abin da kake buƙata har gida. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan namba kamar haka:
07064198834.
Share hawayenki, toshe kunnenki, bata ruwan hawayen na ki share, zanye miki gata.
Baby na, ba da ban karki ce na yi gaggawa ba. Ni fa gaskiya na ƙosa na ga na mallake ki.
Haba Salim, duka duka yaushe ma kai auren? Ai kuwa dole in ce ka yi gaggawa. Kwata-kwata ma yaushe kai auren?
Baby na, ni fa na ƙosa na ga na mallake ki. In ga mun yi aure ni da ke, kina min girki mai daɗi, sannan ina kallon wannan kyakkyawar fuskar taki.
Oh, dama watan za ka aure ni ne in je dinga maka girki?
A'a, kin ga zan aure ki ne kawai saboda zuciyata ta kasa jurewar rabuwa da ke, kuma baki san an ce kyawun mace kyawun hannunta ba? Kuma na tabbatar yanda kike da kyau haka, har tukunyarki haka take.
Kada ka damu, ko da ba mu yi aure ba, na yi maka alƙawarin zan ringa girka maka daddaɗan abinci kana ci, amma fa ba koyaushe ba, saboda kar na shiga haƙƙin matarka.
Ai kuwa da na ji daɗi. Rabona da in ci wani girki mai daɗi wanda zan ji ya kwantar min da hankali. Wallahi har na manta, kin san ita Fa'iza girkinta sai addu'a.
To, ai kuwa, kaga in dai girki ne, ni ko Allah ya hore mu.
Ba sai kin faɗa ba, da gani ba tambaya.
Yawwa, dama na manta ban gaya maka ba. Na manta ban maka maganan gidan nan ba, kuma yana raina.
Ina jin ki, ya ake ciki?
Eh to, an samu gaskiya amma ƙarami ne.
A'a, Yaya ƙarami baby? Ai ƙarami ya yi muku kaɗan ko?
A'a wallahi wannan ɗin ma yayi, na gode. Allah ya amfana. Bana so na zura jikina. Nan gaba idan hali ya samu sai a sayi babban, ko ba haka ba?
To naji haka ne. To shi wannan ɗin da kika ce ƙarami, nawa suka yi masa kuɗi?
3,100,000 aka ce. Kuma saboda yanayin rayuwa, na san kana da nauyi a ƙarƙashinka da iyalanka. Kar ka bani 2,800,000, ni kuma kawai sai in cika 300,000.
Haba baby na, ke ma da wata magana. Ya kike faɗin wannan maganar? Ni fa na ce zan sai muku gida, ba fa ke kika sani ba. Fi sabilillahi, a ce siyan gidan ma sai mun wani haɗin gwiwa ni da ke. Haba, ai kin wuce wannan. Kin ga zan biya kuɗin wannan 300,000 ta wajenki, ki je can ki ƙara jari naku na mata ko?
To na gode baby na, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare.
Kuma hada wani godiya, haba baby na. Kin ga ai ina ma da account number ɗinki. Bari zuwa anjima zan tura miki ko? Shikenan? Ai kin ga ba wai haka ba ne ba. Kin san ni ba na san idan zan yi wa mutum, na fi son kawai idan zan yi ɗin in yi a wuce gurin kawai. Ba wai sai an tsaya ana ta wannan ba, ko ba haka ba?
Shi yasa baby nake son ka, saboda cika alƙawari.
Hello? Baby na, na so a ce Daddy ya bar mu mun je Dubai domin siyan kayan baby, amma ya ƙi bari.
Gaskiya sai dai in baki gaya masa za mu je siyo kayan ɗan lelensa ba ne ba.
Wallahi na faɗa masa, amma duk da haka ya ƙi amincewa. Ka san halin Daddy idan bai so abu ba? Wai duk abin da muke so za mu iya yin oda, ko kuma akwai sa a Najeriya, don haka ba sai mun je Dubai ba.
To ai shikenan, tun na daɗi baya so. Kina ji na? Dole mu haƙura. Kin san abin da babba ya hango, to yaro ko zai hau dala da Goron Dutse bai isa ya hango shi ba.
To yanzu baby, ina za mu yi sayayya?
Eh, akwai wani abokina wanda yana siyar da kayan jarirai kowace kala muke so, yana da shi. Zan masa magana. In ya so idan aka ba da kuɗin zai haɗa mana kome muke so. Na yadda da shi, ba shi da matsala.
To shi kenan baby. Yawwa, da kuwa ya taimaka mana wallahi.
Kar ki damu, na yadda da shi 100%. Idan muka ba shi kuɗin kamar mun je da kanmu ne.
Yawwa baby. Ashe baka faɗa wa Elvis abin da ya same mu ba na arziki?
Shi Elvis ɗin shi ya gaya miki ban gaya masa ba?
Eh, jiya na kira shi don na mishi ƙorafi. Bai kira ni ya mun congratulation ba. Sai yake gaya mun shi bai ma sani ba wallahi. Sai dai, amma ya faɗa min zai zo har gida ya taya mu murna.
Ba matsala, Allah ya kawo shi lafiya.
Ina da mata, ina son abata, ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata, karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Hello? Baby. Baby.
Ai da yau har na ji haushi. Na yi tunanin matar ta hana ni ka kira ni.
Haba baby, wa ya isa ya hana ni kiranki a waya? Ai kin san komin dare sai na kira ki.
Wallahi yau har na kwanta zan yi bacci cike da rashin jin daɗi.
To ai ni kuma da tuni na kasa bacci, domin na tabbata ba yadda za a yi na iya bacci ban ji wannan muryar taki ba mai kama da ana hura sarewa.
Mama ta ce na maku godiya kafin ku haɗu.
Haba baby na, akan na miki wannan 'yar kyautar har sai ki ce za ki haɗa ni da mama wai ta mun godiya. Kin ga gaskiya ni ban ji daɗi ba. Kin ga, ki gaya wa mama ni fa ɗanta ne. Matuƙar muna tare da ki, kin san babu abin da ba zan iya miki ba. Ai kamar yadda na gaya miki, ni da ki matuƙa raba takalmin kaza.
Au, har kana tunanin yau akwai abin da zai raba ni da kai?
Ai sai na aure ki kuma na kawo ki gidana. Sai dai in ke kika ce ba kya yi da ni, to kin ga babu yadda zan yi.
Haba Salim, wace za ta dubi namiji kamar ka ta ce ba ta son ka? Wannan ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne, to na gode. Baby na, I love you. I miss you, baby.
Baby na, ya na ga kana kallon miro kana murmushi?
Wai ina kallon kaina ne, wai ni ma nan gaba na zama uba.
Yanzu mutum sai ya sa miro shi kaɗai ya dinga dariya?
Haba baby na, ai tsabar farin ciki ne kawai.
Gaskiya baby na kai da daɗi na. Ban san wanda ya fi wani ɗokin zuwan wannan yaron ba.
Ba zan ce na fi daɗi farin ciki ba, amma da a ce za a ɗora farin cikin namu a kan sikeli, to nawa sai ya rinjayi nashi.
Kake gani?
Ƙwarai da gaske.
Yanzu dai ba wannan ba. Ya kamata mu je kai breakfast saboda ba na son kai late a wurin aiki.
Da gaske?
Ba dole na ba.
To mu je. Kai, shi yasa nake masifar son ki.
Sanda zuwa Elvis, har ka ƙaraso.
Wallahi kuwa, shi yasa ma na dako sammako don na yi surprising ɗinku.
Ai kuwa ka yi, sanda zuwa.
Yauwa, sannan amaryarmu. Gaskiya abokina baka kyauta min ba.
A ce an samu wannan abin alkhairi amma ka kasa sanar mu.
Ni ma dai jiya nake faɗa masa. Wallahi, ashe yau ma kana tafi.
Haba Elvis, bakin faɗa maka ne ba. Wallahi abubuwa ne sun sha kaina da yawa shi yasa, amma dan Allah ka yi haƙuri ka ji.
Salim kenan. To ya zan yi idan ban haƙura ba, ya kake so ne? Ai shi yasa ma na tako na zo har gida domin in taya ku murna.
To Elvis, bari in je in kawo maka abin sha.
To amaryarmu, ba matsala. Na san babu wani abu da ya sha kanka, kawai dai kana so ka yanke wata alaƙa ne da ke tsakaninmu. To bari ka ji in gaya maka, wallahi baka isa ka yanke alaƙar da ke tsakaninmu ba. Kawai dai ka sona ne kake so ka cinye, kuma wallahi baka isa ba Salim, kayi kaɗan.
Haba Elvis, dan Allah ka yi a hankali kai yarinyar nan ta ji me kake faɗa.
Oh, ba ma ka so ta ji ko? To wallahi idan baka fitar min daga sona ba, sai na faɗa wa Fa'iza abin da kake ɓoye mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da harhaɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya rarake ya rarake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ya.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Sunana Dr. Ikilima. Na zo ne a dalilin wani mara lafiya da ke ƙarƙashin kulawarka.
Da yake marasa lafiyar da ke ƙarƙashin kulawata suna da yawa, wanne daga cikinsu?
Mustapha Anwar.
Mustapha Anwar. Menene haɗinki da shi?
Ni masoyiyarsa ce.
Masoyi
Kuma duk wanda ya san Anwar ya san ni a cikin rayuwarsa.
Kula da Mustapha Anwar daidai yake da kula da jariri sabuwar haihuwa. Kin taɓa haihuwa kuwa? Kin tuna yadda ɗanki yake miki tumbiɗi, amai, kashi, fitsari, bugu da ƙari kuma yake hana ki bacci tsakar dare? Ga rigima da rana da sauran tsirfe-tsirfe irin na jariri. Shin kin tuna wannan? To kula da Mustapha daidai yake da kula da wannan jaririn, komai sai kin yi masa.
Na gane ki. Na gane ki.
To shikenan, idan dai har ka gane ni ka gaya min wace ce.
Ba ke ce ummata ba? Masoyi. Masoyina.
Masoyi komai zafi a tare za a gane mu, ko da garan kai nisa hakan ba zai daman ba. La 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 la. La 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 la.
Yarinyar nan fa ta yi min 100%. Ni fa da gaske nake son ta fa, auren ta ma nake so na yi.
Dalla saurara dalla, kakkare nan hankali, ban san ka bane. Ni za ka kalla ka ce mun kana son yarinya za ka aure ta, bayan ire-iren wannan da kake so ka so sun fa san yaushe imani ya shigo ma da kai tunanin aure.
Ba lallai ba ne ki auri wanda kike so, amma tunda zaɓin iyayenki ne, idan kika yi haƙuri zaki ji kina son shi nan gaba.
To ko akwai wanda kike so a can ne?
Aure aka ce fa an ɗaura man fa.
Yakasai Global ya zo muku da wani irin sabon salo. Labulan sirri, labulan sirri.
Me yasa ba za ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar ki ba? Ba kowace mace ba ne fa take zuwa gidan mijinta a yadda take so.
Wai shi wanda aka haɗa ni da shi ɗin, me yasa ya yarda? Ai sai ya ce baya so ko?
Ni ma ba haka aka yi mun ba. Kawai fa kira na aka yi a waya aka ce mu wai an ɗaura mu aure da wata.
Don Allah da wannan aure ba bashi wala ko kana so ko baka so.
Ba ni na sako ki a rakan ba na rabo ki da gidan iyayenki.
Kaga, in dai da kuɗi babu abin da ba zan yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Labulan sirri, labulan sirri, labari ne mai kayatarwa, ga tausayi, ga nishaɗantarwa, uwa uba, ilmantarwa. Labulan sirri, labulan sirri.
Ko tsinto ne aka yi, ya kamata a ce ni ma ina da yanci.
Ai ba da sanin ki aka ɗaura auren ba. Mu yi tafiya mu samu kuɗi.
Kin bin umarnin iyayenka matsala ce ga rayuwar kama gaba ɗaya.
Da hankalinka tunda akwai ranar buɗe labulan sirri, komai zai fito.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri.
Ni ne sabon
Eh? Allah ya
Ni ne mahaukacin kare sai sarka. Wallahi yaran nan ya sake maka ci karo da shi sai na kai shi.
Labulan Sirri, Labulan Sirri, labari da tsarawa Awwal Yakasai, shiryawa kuma Hayatuddin Yakubu, ɗaukar nauyi Yakasai Global, ba da umarni kuma shahararren daraktan nan Awwal Yakasai.
Ba za ki buɗe fuska take na gani ba? Ki buɗe na ganki mana.
Labulan Sirri
zai fara zuwar muku ranar Juma'a 1 ga watan April shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Zai ringa zuwar muku a wannan tasha ta Tauraruwa TV. Zai ringa zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Muryar Jama'a TV. Ku daure ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Labulan Sirri, buɗe shi akwai kallo.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.